Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na labarin wasanni, wanda ni Adam zan kawo muku sahihan labaran ƙwallon ƙafan daban-daban daga nahiyar Turai. Rahotanni sun bayyana mana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Frenkie de Jong, ka iya kasancewa a cikin 'yan wasan da za su wakilci ƙungiyar ta Barcelona a ranar Asabar a wasan da za su fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasan shirinsa shine ya buga wasa na minti 20 bayan ya dawo daga jinyar raunin da ya fafata. Kasancewar raunin hakan ya sa ɗan wasan bai samu damar wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba a wasan da suka fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Duk yana cikin tattalin lafiyar ɗan wasan domin ya murmure kuma ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan cikin shiri. Sai dai a halin yanzu an bayyana mai horar da 'yan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, wato Xavi Hernandez, yana da shakku dangane da 'yan wasan bayansa na tsakiya a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafar za ta fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. An bayyana cewa ɗan wasa Kounde ya dawo daga injurin da ya samu. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Ronald Araujo tare da Christensen da Inigo Martinez suna cikin yanayi mai kyau a wasan da za su fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. A nan kuma wasu rahotanni na cewa matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Turkiyya, wato Arda Güler, ya dawo ɗaukar horo tare da 'yan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga ƙasar Sipaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai a halin yanzu tana da ƙwarin gwiwar sa ran kasancewar ɗan wasan zai dawo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin domin wakiltarsa a gasar La Liga da za su fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Ɗan wasan dai Arda Güler ya shafe wasanni 11 a gasar ta La Liga ba tare da ya samu nasarar wakiltar ta ƙungiyar tasa ƙwallon ƙafar ta Real Madrid ko da wasa guda ɗaya ba, tare da wasanni uku a gasar UEFA Champions League, wato gasar kofin zakaran nahiyar Turai, wanda tuni magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin suke ta bayyana muradinsu na ganin wannan ɗan wasa ya fara wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu a kakar wasa ta bana. An bayyana cewa a ranar 5 ga watan Nuwamba ɗan wasan zai dawo cikin jerin 'yan wasan domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Rayo Vallecano a filin wasa na Santiago Bernabeu a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid tare da magabatanta. To za mu jira mu ga irin wannan kamun ludayi tare da wannan ɗan wasa yanda zai kasance a filin wasa na Santiago Bernabeu ɗin. Har ila yau dai an bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, baya son ganin yadda ake sanya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa tare da Real Madrid ɗin, wato Camavinga, a gurbin lamba 3 da ake yi. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya fi son kasancewar ɗan wasan a gurbin tsakiya. Daga ƙarshe kuwa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cameroon, wato Andre Onana, ya yarda ya amince zai koma cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cameroon domin tunkarar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka a watan Janairu, domin ya ci gaba da fafata musu wasa bayan sun samu matsala a gasar cin kofin duniya Ɗan wasan Andre Onana ya samu matsala da wasu daga cikin mahukuntan ƙungiyar, wanda hakan ya sa aka cire shi daga jerin 'yan wasan da za su ci gaba da wakiltar ƙasar a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da aka buga a ƙasar Qatar. A halin yanzu kuma ya dawo zai wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafan. To duka-duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan labaran namu na yau. Ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan labaran, ka daure ka danna mana subscribing domin sannan ka danna ƙararrawa, wato domin haka ne zai baka damar samun da an ɗora sabon bidiyon mu ka samu sanarwa. Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na labarin wasanni, wanda ni Adam zan kawo muku sahihan labaran ƙwallon ƙafan daban-daban daga nahiyar Turai.